Yau Talata, 10 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga kanin labaran duniya.
Aisha, a karon farko wata ƙungiyar jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan tawayen ƙasar ta ƙalubalanci juyin mulkin sojojin ƙasar. Bayan haka, Amurka kuma za ta ba da tallafin kayan soji da suka kai dala miliyan 200 ga ƙasar Ukraine, kamar yadda wasu jami'an Amurka guda biyu suka shaida wa Muryar Amurka. Kana a jiya Laraba, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da nahiyar Afirka ta yi kira da a gudanar da tattaunawar warware rikicin Sudan, saboda a ce wata babu wata mafita.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa bayan yunkurin da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya yi na neman sulhu wanda ya kai shi Nijar, ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Kokari muke yi kamar yadda duk sauran shugabanni suke yi, magana da Nigeria da Niger da ƙoƙarin tabbatar da cewa matsalolin nan an warware su cikin kwanciyar hankali da lumana.
Za kuma a ji cewa 'yan Nijar sun buƙaci ECOWAS ta yi duba na tsaka-tsanaki kafin ɗaukar mataki domin
In ba an buga ba, ba a samun inci. A'a, wannan jahilci ne, hauka ce. Ba mu yarda ba da wani abu wanda yake za a sa ƙarfi na soja idan akwai hanya wadda ya kamata a ɗoka ta laluma.
Sannan kuma muna tafa da shirin Domin Iyali na Grace Alheri Abdu, amma kafin nan za mu fara da jin halin da duniyar ta waye gari.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Laraba, wasu wakilan Najeriya guda biyu sun je babban birnin ƙasar Nijar domin gudanar da wata tattaunawa, yayin da tsohon shugaban 'yan tawaye kuma ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar ya kaddamar da wata ƙungiya mai adawa da juyin mulkin sojojin wanda suka ƙwace iko makonni 2 da suka gabata. Alama ta farko da wata ƙungiya da ta kalubalanci mulkin sojin a ƙasar ta Afirka ta Yamma. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba, Rhissa Ag Boula ya ce manufar kungiyarsa ta Council of Resistance of the Republic, CRR, ita ce ta wato manufar ce ta maida shugaba Muhammad Bazoum kan mulki, wanda ake tsare da shi a gidansa tun bayan da askarawan tsaron fadar shugaban kasa suka ƙwace iko a ranar 26 ga watan Yuli. Bula shine tsohon ministan yawon buɗe ido kuma shine shugaban ƙungiyar 'yan tawaye guda biyu na 'yan bindigan Abzinawa wanda aka fara a shekarun 1990, kana ƙungiya ta biyu kuma a shekarar 2007 zuwa 2009. A halin da ake ce kuma, jam'iyyar Bazoum ta faɗa a jiya Laraba cewa shugaban ƙasan da iyalansa suna fuskanta ƙarancin abinci da ruwa, kana ba su da wutar lantarki tsawon mako guda. Wani mashawarcin shugaban ya faɗa wa Associated Press cewa iyalan shugaban yanzu suna rayuwa ne kawai da shinkafa da kuma kayan gwangwani. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS na shirin gudanar da wani taron koli a yau Alhamis a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin tattaunawa akan rikicin na Niger. Ya zuwa yau Laraba, gwamnatin mulkin sojin Niger da ta yi watsi da duk wani mataki na diflomasiyya. Amurka za ta ba da tallafin soja na kaya da ya kai dala miliyan 200 ga ƙasar Ukraine, kamar yadda wasu jama'an Amurka guda biyu suka shaida wa Muryar Amurka, a wani tarin kayan soja da ake sa ran za su hada da rokoki na HIMARS da kuma ƙarin makamai na tsaron sama na Patriot. Jami'an da suka zanta da Muryar Amurka kuma suka nemi a saka sunansu kafin ba da kayan soja a cikin wannan makon sun ce kayan sun hada da na'urar tone nakiyoyi da aka binne da makaman tsare harsashai na tanki samfurin TOW da kuma 84. Wannan kayan sojan shine na cikon 44 da shugaban kasa ya ba da umarni a ba da su daga gidan ajiyar makaman na soja daga ma'aikatar tsaro tun bayan da Rasha ta kai mamaya a Ukraine a cikin watan Fabrairun shekarar 2022. A farkon wannan shekara ne dai Moscow ta fara sake kai farmaki a kan Ukraine wadda ta dakatar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka ta faɗa a jiya Laraba cewa ta yi tir da Allah wadai a zahiri da kuma ɓoye a kan ziyarar da tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya kai a Rasha, sai dai ta yi fatali da zargin cewa wato ta taka rawa wurin cire Khan daga mulki bayan makonni.
Nan ba da jimawa ba Baba zai dawo ya karanto mana sauran labaran. Yanzu za mu kawo muku rahotonmu na farko. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Sunusi Lamido Sunusi, kuma sarkin Kano na 14, ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yammacin jiya a fadar gwamnati da ke Abuja domin bayyana masa yadda ya ta kaya a ganawar shi da mahukuntan sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruk Musa.
An je ga a fayafan bidiyo da kuma hotuna da suka bayyana daga Yamai cewa Sanusi Lamido Sanusi ya samu tafiya ya gana da sojojin da suka hamɓar da gwamnatin tare da sarkin Damagaram, inda aka ce sun tattauna abubuwan da za su kawo zaman lafiya kuma su kawar da cigaba da rigingimun da ake samu tsakanin ECOWAS da gwamnatin soji ta Nijar. To bayan da ya dawo ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ko ya yi wa manema labaru bayani akan irin abubuwan da suka tattauna, inda yake cewa.
I was not sent by the government. Government officials were aware I was going.
Ya ce ba gwamnati ce ta tura ni ba, amma dai jami'anta sun san zan je. Na yi wannan ƙoƙari ne a raɗin kaina da tunanina da amfani da mu'amalar da nake da a ɓangarori daban-daban na ƙasar Nijar domin in cimma wannan burin. Kuma zan ci gaba da yin haka gwargwadon abin da zan iya, in ji Sanusi Lamido Sanusi.
Kokari muke yi kamar yadda duk sauran shugabanni suke yi, magana da Nigeria da Niger da ƙoƙarin tabbatar da cewa matsalolin nan an warware su cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna kyakkyawan fata kuma muna nan muna addu'a.
Ambasada Ibrahim Maisule, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi diplomasiya, yana ganin wannan ganawar tana da muhimmancin gaske akan halin da ake ciki.
Idan aka ci gaba da irin wa'annan, watakila idan Allah ya sai ga rashin fahimtar ta zo ta gyaru, don ba zai wa kowa alheri ba daga mu hasu gaba ɗaya. Saboda haka ba karamar muhimmiyar abu ce kowa ya tunda kwanakin baya a lokacin abin ya yi zafi. Mai martaba da ya samu ya je su samu a samu haɗu wato, amma haka wannan yake an yi hanyar haka abin zai fara dan sauƙi da yin haka.
To amma takamaimai har yanzu ba a ji bayanin me wannan ganawar ta haifar ba. Shin wannan alamu ne da ke nuna cewar sojojin nan da ake ganin suna ta nuna taurin kai, ba sa so su ga kowa, ashe dai akwai waɗansu da watakila suna iya sauraren su kuma da zummar a ba da shawarar da za ta kawar da amfani da bindiga wurin kawo sauyi a jamhuriyar Nijar?
Ne akwai hayan Allah ya tun da fari ba ka ne mu muka kawo abin yadda yake, an yi abin a gaggauci. Haka na farko rashin yanke wuta. Ai ba gwamnatin aka jiwa ba, talakawa aka jiwa. Duk suna da janareto su kaga yadda ashe khalifa din ya je. Za ka ga yadda mutanen suka zo, ai akwai wuta da komai a wurin. Da zo da aka kaga yin wannan watakila ya sa da zuciyar mutanen ba, amma su kansu sun san ba su da wanda suke da son da ya fi mu.
To amma wani abun damuwa shine sojojin nan haramtaccen abu ne suka yi suma na kwatan mulkin nan, domin ECOWAS da tana da Nijar a ciki matsayi ne cewa ba za a goyi bayan kowace ƙasa ta amince da juyin mulki, za a yi taron dangi a yaƙi wannan juyin mulki. Me yasa su za su bambanta?
Kana da Mali, kana da Burkina Faso. Kuma ai shi kamar yadda wani daga cikin su ya faɗa da ai ba wai juyin mulkin soja ne abinci ba, su kansu masu mulkin soja kansu faɗa su yi abin da ba za su ja sojan ba. Ita kanta ha'incin zaɓe ita ma ku ne. Ko kuma mutum ya ƙara an ce shekara 8 ne ka zo kamar da abin shekara 10, shi ma ku ne.
Yau ne ake sa ran za a yi wannan taro na ƙungiyar ta ECOWAS, kuma akwai yiwuwar wannan tattaunawar ko bayani da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, ya samu daga wurin Sanusi Lamido Sanusi zai iya daidaita al'amuran da za a iya tattaunawa a wannan ƙungiyar. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. Ana sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
Amurka ta faɗa a jiya Laraba cewa ta yi tir da Allah wadai a zahiri da ɓoye a kan ziyarar da tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya kai a Rasha. Sai dai ta yi fatali cewa Washington ta taka rawa wurin cire Khan daga mulki bayan makonni. Kakakin ma'aikatan harkokin wajen Amurka Matthew Miller shi ne wannan tsokaci a matsayin martani ga wata kafar diplomasiya da ake zargin Pakistan da yin amfani da salon rubutun sirri wurin rubuta wasu bayanan ganawar da aka yi a ranar 7 ga watan Maris shekarar 2022 tsakanin jami'an Amurka da kuma jakadan Islamabad a Amurka na lokacin, Asad Majid Khan.
Wata kafar yada labarai ta Amurka da Intercept ta buga a karon farko a jiya Laraba abin da ta ce rubutun ce wanda Imran Khan ya tsade yana riƙe da shi a matsayin shaida na ikirarin da yake yi cewa kayan da ya sha a majalisar dokokin ƙasar Washington ta kirkiro. A jiya Laraba, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da nahiyar Afirka ta yi kira da a gudanar da tattaunawar warware rikicin Sudan, saboda a cewarta babu wata mafita. Mataimakiyar sakataren babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a Afirka, Martha Pobee, ta shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniyar cewa kiran da wasu suke yi na cewa a ci gaba da yaƙi domin samun nasarar soji zai taimaka ne kawai wajen ruguza ƙasar. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin, za a ƙara samun rarrabuwan kawuna da tsoma bakin ƙasashen waje da zagon ƙasa da kuma asarar makoman Sudan, musamman ma matasanta. Wato ta bayyana damuwanta musamman game da yadda ake samun faɗan ƙabilanci a yankin Darfur da kuma Darfur ta Yamma, wanda ke fama da tashe-tashen hankulan mai alaƙa da ƙabilanci. Ta yi gargaɗin cewa wannan abin damuwa ne matuƙa, kuma zai iya jefa ƙasar cikin matsawaicin rikicin ƙabilanci na yankuna da ma zai shiga a wasu wurare. A ƙarshe, tsohon shugaban Amurka Donald Trump yana fuskantar tuhume-tuhume da ba a taɓa yin irinsa ba, wanda ke barazana ga makomarsa ta siyasa, kuma idan aka same shi da laifi zai iya zama wato a gidan yari. A makon da ya gabata ne an gurfanar da tsohon shugaban ƙasar kuma babban ɗan takara a jam'iyyar Republican a zaɓen shekarar 2024 a birnin Washington DC bisa zarginsa da haɗa baki wurin yunkurin juya kayi da ya sha a zaɓen shekarar 2020, wanda ya karu da wasu laifuka da ake tuhumarsa a New York da Florida. Sannan laifi na huɗu da ake tuhumarsa a jihar Georgia ka iya jefa shi a gidan yari.
Madalla, yanzu kuma za mu sake waiwayar taskar rahotanninmu. Hankulan 'yan Nijar sun karkata Abuja, inda shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma mambobin ƙungiyar yawo wato ECOWAS za su sake zama a karo na biyu ƙasa da makonni 2 don duba hanyoyin tunkarar dambarwar siyasar da ta ɓarke a Nijar sanadiyar juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. A zamanta na ranar 30 ga watan Yuni da ya gabata, ECOWAS ta kakaba wa ƙasar Nijar jerin takunkumai har da barazanar amfani da ƙarfin soja don mayar da hamɓararren shugaba akan mulkinsa. Sai dai kuma kawo yanzu bata canza zani ba, dalilin kenan da ya sa 'yan Nijar ke fatan ganin ƙungiyar ta dubi haɗin da aka shiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hamisu Abdullahi Jikan Mallam. Kira da gare zuwa ga ECOWAS, ko kuma abin da nake fata ga ECOWAS dangane da wannan taron, shine ECOWAS a yayin wannan taron to ta yi nazari duk waɗansu matakai da za ta ɗauka a kan Nijar, ya zamo an yi nazari mai kyau dangane da su. Da muka dawo kuma shi kuma ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, lalle muna kira zuwa gare shi ya maido ma 'yan Nijar wutar su dan Allah su ci gaba da rayuwarsu da wuta. Wannan ba hukumomi an kai ma ba, talaka aka yi ma. Talakawa ne kenan suna ɗanɗana kuɗa su dangane da hakan.
Mun matsu, mun matsu, mun matsu, mun matsu yadda baka so. Jika 20 sai ta maka wuya. To shin saboda Allah da Annabi, wace irin takura ta yi ta rashin kuɗi a cikin rayuwa? Mutanen da suke zuga suna cewa ga a saki in ba an buga ba, ba ya samun inci in ba an buga ba. A'a, wannan jahilci ne, hauka ce. Ba mu yarda ba da wani abu wanda yake za a sa ƙarhi na soja. Idan akwai hanya wadda ya kamata a ɗoka ta laluma, to muna goyon bayanta. Akwai mutane waɗanda suke ƙasar waje sun tafi su kawo da abubuwa na sayarwa, suna can an kile su, babu hanyar kawo shi.
Ina so in ji alheri. Ina so in ji matsa mai kyau da ƙungiyar sai da yawo za ta tsaida a kan ƙasa ta Nijar. Saboda dukkan wani abu da zai iya kawo tashi hankali, zai iya kawo zamna tsaye, ko kuma zai kawo ukuba dangane da Nijar da 'yan Nijar, wallahi ba ni son shi. Ni masoyin shugaban kasa Muhammad Bazoum ne 100%, ina son shi, ina mai fata alkhairi. Amma kuma matsayina na musulmi wanda ya imani da kaddara mai kyau ko kuma da maras kyau, wallahi na yi imanin duk yadda Allah ya yi shine na ƙwarai ga ƙasa ta Nijar. Idan Allah ya sa shugaba Muhammad Bazoum ba zai dawo kan karagar mulki ba, wallahi ina fata Allah ya sa idan shugaba Tchiani ne zai hidda Nijar cikin halin da ta shiga, wallahi ina goyon bayan shi 100%.
Sannan kuma idan Allah ya sa shugaba Muhammad Bazoum zai dawo, in akwai alheri Allah ya maido da shi, in kuma hakan shine mafita ga Nijar kuma shine alheri ga shi karan kan shi Bazoum, to Allah Ubangiji ya sa haka shine abin da zai yi zama alheri gare mu, kuma ina goyon baya haka. Allah Ubangiji ya kawo ma Nijar kwanciyar hankali da zaman lahiya da salama da aminci.
A gaida Suleiman Wani Barma da ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan Nijar. Waɗannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu VOA Africa mita ta 200.5 zangon FM. Sannan ana iya zuwa voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Ko kuma a bibiye mu ta adireshin mu na kafar sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Don kuna biye da mu, shirin Domin Iyali ya fara nazarin ci gaba da aka samu a jihar Kano, inda jihar ta kafa tarihi bayan tabbatar da Dije Aboki a matsayin babban alkalin jihar, mace ta farko a tarihin jihar da ta kai wannan matsayi, wadda tuni ta kama aiki bayan rantsar da ita wannan makon. To mata a Najeriya suna ganin idan aka ci gaba haka a sauran jihohi da kuma gwamnatin tarayya, mai yiwuwa haƙarsu ta samun kashi 35 cikin 100 na guraben siyasa ta cimma ruwa. Duk da cewa kashi 18 cikin 100 ne kawai kawo yanzu matan da ke jerin ministocin da shugaba Bola Tinubu ya miƙa majalisar tarayyar ƙasar daga cikin jerin suna ministoci 48 da ya zama na tarihi a Najeriya ta fuska biyu. Banda kasancewa jerin ministoci mafi yawa a tarihin Najeriya, ya kuma kasance karan farko da aka sami ministoci mata takwas a majalisar zartaswar ƙasar. To yau ma muna tare da barista Ibrahim Abdullahi, ma'ajin ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano, da kuma barista Amina Umar Hussein, tsohuwar sakatariyar ƙungiyar lauyoyi mata ita ma a jihar Kano. A shirin da ya gabata, barista Ce'i ya fara bayani kan matsalolin da ke kawo koma baya a ɓangaren shari'a da alkali Dije za ta tunkara a jihar, lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu ɗora kenan yau.
Sai abu na biyu kuma kayan aiki. Za ka ga abin da ya kamata a ce suna da shi a kotunan namu, yawanci za ka ga babu su. Yanzu na tabbatar maka da za a je a duba law report da ya kamata, akwai wanda ake cewa quarterly, akwai wanda yake monthly, akwai duk wanda ya kamata a ce ana siya, gwamnati tana siya tana ajiye musu a cikin library su. Da kuma uwa uba yanzu abin da ake da shi, kasan muna da wani software.
Wata manhaja ce ta intanet.
Wata manhaja ta internet da ake kira, akwai irin su Law Pavilion, akwai irin su gasan kala-kala, wanda cikin research ɗin da za ka yi shi a kwana 2 za ka yi shi cikin minti 15. To ya kamata a ce duk an suna da wannan daga manyan jojunan har zuwa ƙananan kotuna. Sannan kuma sai su ma welfare ɗinsu. Kusan walwala, abubuwa walwala, abin da ya shafi albashi da sauransu.
Walwalansu abubuwan da
Za ka ga na manta rabon da na ji an yi ƙarin albashi, ina ji tun 99 kuma sometime in 20 wani abu da aka ce an ƙara wa su manyan jojinan albashi. Balantana kuma ka sauko na ƙasa. Yanzu a na ƙasan nan sai ka ga abin hawa, mobility, mutum bai da shi da zai iya kama hanya ya tafi a gurin da zai je ya yi shari'a. Wani lokacin sai ka gan shi tare da litigant, abokanan shari'a, a cikin mota haya guda ɗaya. Kaga akwai naƙasu a nan. Ana buƙata a yi improving ɗin wannan abun nan ɗin.
Barista Amina, ga ɗimbin ƙalubale. Gashi kuma ita ana cewa Justice Dije Aboki jajirtacciya ce. Jajirce wannan ta kai ta warware waɗannan ƙalubale misali?
Gaskiya ta kai, saboda duba da daɗewarta a cikin aikin da kuma jajircewarta da sanin matsalolin, za ta iya. Amma idan ka lura da abin da barista ya gaya maka, za ka ga waɗannan matsalolin ba wai daga ma'aikatar shari'a ba ne ko kuma shi shugaban alƙalai. Matsaloli ne da suka shafi harkar gudanarwa, wato gwamnati. Inda za ka ce za ta warware matsala, wanda daman kuma tun tana yi tun daga lokacin da take aiki har zuwa aka ya zama da kunnuwanta a buɗe suke, wanda kuma wannan halinta ne. Ko da yaushe duk sanda ka je ka ce mata ga matsala wanda take iya muhallinta, to gaskiya tsakani da Allah an mata wannan shaida.
Za ta ɗauki wannan abin da mahimmanci kuma za ta tabbata an warware shi, ba kuma wai tura za ta yi ba da kanta. Kowa ya san wannan. Ko mu lauyoyi da muke gudanar da shari'u a gabanta, duk lauyan da zai je gabanta sai ya shirya. Babu wani maganar wasa ko sakaci da aiki ko kamanta wani abu ko ga ka'ida inda take a ce za a sauka ba ita bace. Wannan kowa ya mata wannan shaida. So matsalar nan, kamar yadda barista ya faɗa, kusan ni in zan ƙara akan abin da ya faɗa shine babu kamar menene sanaji da Hausa, kamar kafaɗa da kafaɗa da waɗanda suke su ne a haƙƙu a gudanar da shari'a.
Tafiya kafaɗa da
Yanzu kaga muna da rukunai guda biyar wanda idan za a samu cewar idan su masu gudanarwa, wato executive arm of government, wato gwamnati ta yi aikinta, to su kuma waɗannan rukunan guda biyar dole sai sun haɗu sun yi aiki. Na farko kaga akai ita kanta kotu. Na biyu akwai lauya mai gabatar da ƙara. Na uku akwai lauya mai kariya. Na huɗu akwai hukumar gidan gyaran hali da tarbiyya. Sannan na biyar akwai hukumar da ake ce ma law reform, wato wanda suke kula da dokokin. Akwai dokokin da sun ya kamata a sabunta su, a kula da su. Idan ba a yi ba, dukkan aikin sai kaga aikin yana komawa baya, ba a samun shi yadda ya kamata. So a nan za mu iya cewa idan da za a samu ɓangaren gudanarwa su kalli waɗannan abubuwan da barista ya faɗa. Rashin kayan aiki, yanzu idan aka je jihar Lagos za ka yi mamaki, sun riga sun ci gaba akan harkar digital, mai ake cewa ana front loading system. Ga abu nan za ka yi loading, wannan ya gani ya baka amsa minti 5, minti 6. Front loading system, irin harkar gudanarwa ta yi nisa, wanda mu a Kano ba na jin muna da irin facility, ba ma ba na ji ba, ina da tabbas ba mu da shi. Kamar harkar da ake magana akan library ɗin nan, kamar jihar Jigawa misali, zaka ga alƙalan gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen kowane alƙali yana da 'yan na'urarsa, kuma an sai masa wannan software ɗin da zai iya shiga Manhajar da zai iya shiga ya gano menene dokokin da ake da su, saboda a yau za a iya cewa abu kaza doka ta yadda da shi, gobe a samu wani ci gaba, saboda ita doka dynamic ce.
Wannan manhajar.
Menene abin da ake abin da yake canzawa tare da lokaci.
Tana sassauyawa.
So sai ka ga wani lokacin ka zo kana magana akan doka, kai baka sani ba ma tuna an canza ta. To idan kana da wannan manhajar, a minti 2, minti 3 za ka san me matsayin doka, menene matsayin kotuna da suke sama da kai, kuma ka aiwatar da abin yadda ya kamata. Na ɓangaren
Barista Ibrahim, ɓangaren shari'a ba ma a Kano ba. Akwai zarge-zarge da yawa akan musamman alkalai, har ma wani lokaci da ku lauyoyi. Ana cewa zancen corruption ba. Zargin rashawa da cin hanci da ya yi nisa tun farko an fi sanin sa ne da zancen 'yan sanda, daga nan sai kotuna, ma'aikatan kotuna. Ya kake ganin cewa Dije Aboki za ta iya, wacce rawa kake ganin za ta iya takawa wajen wannan zarge-zarge, tunda zargin ya yi ƙarfi ainihin?
To babban abin farin cikin mu, amsar da zan fara baka shine ita ba wannan zargin a kanta. Kusan da mu lauyoyi da muke zuwa gurin ta kes.
Dama da wannan zargin ana zuwa dama da wannan zargin ma ba za ta zama ba.
To shimfiɗa nake. A aikin shimfiɗa nake.
No, abin da nake so ka gane.
A shimfiɗa nake yi.
Eh.
Daga kan mu lauyoyi da muke zuwa gurin ta kes da abokanan aikinta na kotuna da mutanen gari, kowa ya san wace ce ita. Abin da nake so na maka shimfiɗa a nan shine ka gane cewa wanda shiryawar da ta yi na yaƙa hanci da rashawa shine ya sa ya zamanto ita ma ba ta yi ba. Ma'ana mutumin inda akwai zargin a kanta za mu ji tsoro, mu ce kila abin nan zai ci gaba. Amma tun da ta zo a matsayinta na da take babu sani ba sabo akan abin da ya shafi shari'a, akan abin da ya shafi gudanar da mulki, tun da yanzu ka san aiki biyu take da shi, ta yi shari'a kuma ta gudanar da mulki. To akwai kyakkyawan zato kuma da kyakkyawan fata akan ta cewa za ta magance wannan abubuwan. Bari in baka ɗan ƙaramin misali. Yanzu daga zuwan ta sanda ta fara acting a Kano, duk petition in aka yi shi a kan ƙananan kotuna ko ma'aikatan kotu, takardun ƙorafi kai tsaye ke zuwa gurinta.
Takardun ƙorafi.
A da sai a petition ɗin ya daɗe ba a saurara ba. Amma yanzu daga zarar ya je gabanta, za a sa shi wanda aka yi petition ɗin a kansa ya mai da martani, wato ya reply, sannan kuma ya zo gabanta ya kare kansa. Zan iya bugar ƙirji in ce maka daga sanda ta zama muƙaddashin babbar kotu, babbar judge na Kano, zuwa yanzu da ta zama A cikakkiyar an samu canji mai ƙarfi, kasancewar da yawa ma'aikata na shari'a da alƙalai sun shiga taitayinsu, kasancewar mutum ya san cewa yanzu fa idan ya yi ba sani ba sabo, in ya yi za a yi masa.
Babba joji.
Wannan abu ne da kowa, duk wanda yake stakeholder a Kano na harkar shari'a, ma'ana mai ruwa da tsaki a harkar shari'a kuma yana bibiyar abu, ya san cewa wannan canjin kusan zan ce maka shine abin da aka fara ganin sa cikin gaggawa daga ɓangaren wannan mai shari'a.
To idan haka lamarin yake, yana yiwuwa harsashen da mata ke yi na cewa ba su kashi 35% na madafun iko alheri ne ga Najeriya. Masu iya magana suka ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Muna ƙara yi wa alkali Dije Aboki da dukkan matan da suka samu kansu a matsayin shugabanci fata alheri, da fata za su ba mara ɗakunya su kuma buɗe ƙofa ga na baya. Dan kuma za mu dasa aya a yau, sai mako mai zuwa idan mai komi mai kowa ya nuna mana ku ji mu da wani sabon shirin. Muna godiya ta musamman ga barista Ibrahim Abdullahi Ceyi da barista Amina Umar Hussein, sai kuma wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari da ya jagoranci tattaunawar, da kuma Dadi Balewa.